Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa wannan sabon bidiyo a wannan channel suna Tech Countries Hausa. So insha Allah wannan bidiyon namu ne zan gwada muku da ku sai data mai sauƙi a layin ku na MTN, wanda ba komai ne sani decide da yin wannan bidiyo ba sai ganin cewa data ya ƙara kuɗi, wanda har ya kai ga wasu sun zero mind nasu da sayan data a wannan lokacin. So bayan ka gama kallon wannan bidiyon da aka fara sayan data mai sauƙi a layin ka na MTN. Idan yau shine farkon ziyartar ka wannan YouTube channel suna Tech Countries Hausa, ina mai neman alfarma da ka taimaka ka yi subscribe, ka yi liking, ka yi sharing domin yan uwa da abokan arziki su ma su samu dama su sayi data mai sauƙi a layinsu na MTN. Let's dive into the details so that you should know how to purchase the data in small amount. Code guda biyu ne zan gwada muku a wannan bidiyon, wanda wannan code ɗin iya MTN network ne yake aiki, saboda iya MTN network ne suka kirkiri wannan code ɗin mai users nasu. Idan kuna buƙatar sake shirya muku wani sabon bidiyo akan yadda za ku fara amfani da sauran network irin su Glo, 9Mobile, Airtel, ina da buƙatar sanin ra'ayoyinku a comment section na wannan bidiyon, wanda hakan shine zai ƙara muhimman sake shirya muku wani sabon bidiyo yadda za ku fara amfani da sauran network. Domin fara amfani da USSD code guda biyu da zan nuna muku a wannan bidiyon, kana da buƙatar clicking akan call dialer naka kamar yadda zan danna yanzu. Bayan ka danna ya buɗe ma fuska kamar haka, sai ka danna *121#. Bayan ka danna *121#, sai ka tura layin ka na MTN. Zai buɗe ma fuska kamar haka. Bayan ya buɗe ma fuska kamar haka, ga number 1 to 3, sai ka danna number 3. In bai nuna ma smart data ɗin nan ba, to baka cikin jerin wayan da za su samu wannan data. Idan layin ka bai kai daga kan wata 3 zuwa sama ba, ba za ka samu wannan datan ba. Sai ka tura akan layin ka na MTN number 3 din. Bayan ka tura, sai ka danna number 1, ma'ana daily offer, sai ka tura number 1. Bayan ka tura number 1, zai sake buɗe ma number 1 to 2. To bayan ka ya nuna maka haka, za a baka 500 MB akan 100, 600 MB akan naira 100. To ni zan danna number 2 a bani 600 MB akan naira 100. Bayan ka tura, ka zaɓi number 2, za a sake turo nuna ma fuska kamar haka, ma'ana number 1, ma'ana I accept kenan. Gashi zai buɗe ma fuska kamar haka, ma'ana data ya purchase kenan. Activation of 600 MB Smart Daily Bundle 100 was successful and will expire on 3 May 2023.
2025, I mean. Code na biyu zan nuna muku shine *904#. Sai ka tura layin ka na MTN. Bayan ka tura, zai watso ma da fuska kamar haka. Sai ka shiga number 2, ma'ana buy data plan. Bayan ka shiga number 2, buy data plan, zai nuna ma fuska kamar haka, number 1 to 3 ɗin nan. Sai ka shiga number 1, ma'ana one off. Zai sake buɗe ma fuska kamar haka. Ga number 1 to 5, duk wanda ka ga dama za ka iya shiga. Ga hot deals, daily plan, weekly plan, monthly plan, two monthly plan. Duk wanda ka gani kana so ka shiga, ya ka shiga. So ni wanda suka fi sauƙi, saukin kuɗi shine number 1 to 2 ɗin nan za ka shiga. So bari shiga number 2 ga ya yake. Sai ka shiga number 2. Bayan ka shiga number 2, ga number 1 to 6, za a baka 1.5 na kwana ɗaya akan naira 400 ka shiga number 6. So let's say kana buƙatar ka saya 1.5 akan naira 400, sai ka shiga number 6. Bayan ka shiga number 6, zai sake watso ma bisa kamar haka. Wannan MTN suna karɓan wannan kuɗin ta hanyar amfani da banki ne. Number 1 to number 5 ɗin nan da ga bankuna: number 1 bank USSD, MoMo, bank account, debit card, cash token. Wannan debit card ɗin ba za ku iya samu ku yi amfani da debit card ta hanyar amfani da USSD code ba, sai dai ka ziyarci website nasu mai suna https://mtnondemand.flutterwave.com. Shine website da ya kamata ka ziyarta. Sai let's say to za mu biya ta hanyar amfani da MoMo, sai ka tura number 2. Bayan ka tura number 2, gashi lokaci ya ƙure. So let's say bari sake try mu sake komawa kamar yadda muka fara daga farko. Yawwa, gashi number 2. So number 6 muka zaɓa. So let's say za mu zaɓi amfani da MoMo, za ka yi amfani da MoMo. So idan za ka yi amfani da USSD ne, irin su bankuna irin Unity Bank, Union, First Bank, Fidelity da ma sauransu. So irin wannan bankunan ne za ka yi amfani da USSD. Za su baka wasu code haka guda ya kama guda nawa ne?
Za su iya baku ko guda 10 ne ma aka baku. To kana tura, kana sa wannan code ɗin ka tura a bankin ka direct, da sa ka sa pin, kamar yadda in ka yi amfani da MoMo shi ma da sa ka sa pin. Let's say yanzu number 2 zan zaɓa, MoMo kenan. Sai ka danna number 2. Shi ma lokaci ya ƙure. Let's try it again. Yauwa, bari in yi shi a gurguje in samu ba tare da an ɓata lokaci ba. So MoMo, let's say na zaɓi MoMo number 2. So suna nuna mun cewa user not activate, not active, user not active. Ba ya ƙure ba ne ashe. So I'm sorry. So ban taɓa buɗe MoMo da wannan layin ba. So idan za ka buɗe MoMo, za ka iya amfani da mobile app nasu ko kuma ka yi amfani da USSD code nasu. USSD code nasu shine *601 *671# shine USSD code nasu. Bayan ka danna *671# sai ka tura layin ka na MTN. Zai buɗe ma fiska kamar haka. Suna nufin cewa ka sa pin naka guda huɗu wanda za ka buɗe wannan banki na MoMo. So sai ka sa pin guda huɗu. Let's say gashi na sa pin guda huɗu, na tura. An ce, "Dear Alhassan, please confirm your pin." So direct kawai sai ka sake confirming ɗin wannan pin ɗin da ka sa, sai ka tura. Direct ya riga da ya buɗu, ka buɗe MoMo wallet. Gashi sun sa, "Congrats Alhassan, your MoMo account has been opened. Your phone number 08168870." So daga shi nan is your new MoMo PSB account. Direct ka riga da ka buɗe, sai dai kawai ka yi amfani da numban ka, ka cire ziron farko, ka yi amfani da numban ka, ka je ka ba mai tura kuɗi, ko kuma ka yi amfani da OPay naka ka tura kuɗi a cikin MoMo wallet naka. Za ka ga an rubuta MoMo PSB, sai ka tura kuɗi ma MoMo naka direct. Let's say bari mu sake trying ku ga yadda za ku purchase nashi. So sai ka shiga number 2, number 1, number 2. Abin is not easy sometimes. So gashi ina ta tafiya. Yawa, number 6, 1.5. So number 2, MoMo. Direct yanzu bari a ce mana ba mu taɓa buɗewa ba. Direct da in ka sa kuɗi da ce ka sa pin naka. Ɗazun na sa haka ne. Kawai shikenan sai ka tura. In kana da kuɗi direct za ka purchase data. In baka da kuɗi kuma za ka sun sa, "Dear customer, your MoMo balance is low." So idan har kana da kuɗi direct za ka purchase wannan datan. Sannan za ka iya tura ma kowa, za ka iya tura ma kanka, za ka iya tura ma wani. Yadda za ka tura ma wani shine za ka danna *904# sai ka tura. Tsarin ba shi da wani wahala. Let's say ka tura haka, sai ka je number 2. Bayan ka je number 2, number 1 to 3 ɗin nan, ma'ana 3 RD ɗin nan partner, ma'ana ana nufin wani kenan na daban ba kai ba. Sai ka je number 3. Bayan ka je number 3 sai aka ce, "Please enter 3RD partner mobile number." Number wanda kake so ka tura. Let's say ga number da nake son tura nan, 09138799995. So wannan shine WhatsApp number na ga wanda yake so ya same ni ya mun wani tambaya ko na abu daban. So ya ka tura a layinka. Bayan ka tura da tambaye ka number 1 to 5. Let's say kamar yadda muka shiga ɗazun daily plan ɗin nan. So let's say ina son tura 1.5 ma wannan mutumin ne, sai danna number 6 again, sai tura. Bayan ka tura za a tambaye ka ta wani hanya za ka biya. Let's say ta MoMo za ka biya, number 2 kenan, sai ka tura number 2. So za a ce ka sa pin naka. Kana sa pin naka za a ɗauki wannan kuɗin a cikin layinka, a cikin bankinka na MoMo wanda ka sa kuɗi. Direct kawai sai ka tura. Gashi sun sake ce mun, "Dear customer, your MoMo balance is low." Ba za ka iya siya ba. To shine hanyar da za ka tura ma wani na daban. So za ka iya mai da shi as a business. Let's say ka tura mutum 1.5 nan, ka ce baka 700 inda ake siya a 700, wasu wuraren ana sayarwa 750, 800. So.
Ba inda bai kama, za ka iya mishi sauki ka ce ka 500 ko 600, ya danganta da yanayin adalcinka. So za ka iya mai da shi as a business. A next video, insha Allah, bayan na ji ra'ayoyin ku, zan sake kawo muku sauran code code wanda za ka dinga amfani da shi don sayan data a sauran network, wanda insha Allah a bidiyo da zan sake kawo muku nan gaba, zan sake ƙara kawo muku wani hanyoyin da za ku dinga samun kuɗi ta hanyar amfani da datan ku, ta hanyar amfani da datan da kuke saya, wanda wannan hanya it is 100% sure, legit, ba zai ba ku wani matsala ba, matsala ba komai, za ku dinga samun kuɗi. Wanda wannan hanya ba hanyar da zai yi muku aiki irin wata 1 zuwa 3 ya daina aiki bane, ko kuma wani ya samu wani bare samu. Wannan hanya kowa da kowa zai samu, wanda in dan har kana raye daga nan zuwa shekara 5 zuwa 10, insha Allah zai ma aiki wannan hanya. It is 100% sure, it is 100% legit, ba ku da matsala, wanda hanyar da zan sake kawo muku a nan gaba. So na bar ku lafiya, Allah ya taimaka.